Morning, sir.
A sajan, lafiya da ganka da sassafen nan?
Mafarki nake ko kuma dai da gaske ne? In dai da gaske ne, to lallai tunani na akan ki ya tabbata daidai kenan.
Idan mafarki kake, ka farka. Kuma duk abin da tunaninka ya baka, haka yake. Bayan na tafi, na tabbatar da cewa kai ba ƙwallon yawa ba ne. Duk matar ta same ka a matsayin miji, to ta yi babbar sa'a. Wannan dalilin ne ya sa na dawo.
Shikenan, tunda kin dawo, yanzu zan shiga miki girki. Idan na miki girki sai mu shirya mu tafi mu je banki. In biya ki kuɗin aikin da kika yi min. Kin ji? Bismillah mana zauna.
Na gode matuƙa. Amma haka za ka tashi ka bar ni? Ai ka bani ɗan magazine ko kuma hotuna da za su ɗebe min kewa.
Feel free, gidanki ne. Abin da ke buƙata, ka iya ɗauka. Bari shiga.
Zan iya ba da shaidar haka, yanzu ina cikin tashin hankali, ina neman taimakon ku.
Kina ina yanzu? Kina ina yanzu domin kawo miki ɗaukin?
Kar ka damu, ba sai ka zo ba. Ka faɗa min inda kake, zan zo in same ka. Zuciyana ba zai iya haƙura ba har sai ka zo.
Ok, to ina office, ina office, ki zo nan police station ki same ni.
Ina cikin fargaba da tashin hankali.
Barista, kin yi ƙoƙari wajen kare ni a cikin kotu. Domin da ana tafi, da na tafa miki. San da nake miki ya sa na riƙa tausayinki domin kin bar mai gaskiya kina goyon bayan mara gaskiya. Hakika kin kyauta min. Amma wani abu da baki sani ba shine ina da wani irin yanayi ba na so a san asalina saboda na ɗauki fuskar mutanen kirki na saka. To gashi yanzu kin gano asalina. Saboda haka barin ki a raye ba mai yiwuwa ba ne. Zan kashe ki, amma kafin in kashe ki, ina so ki tafi da sanin wani abu wanda zai baki mamaki. Ni Wazir, ni na kashe matata Hajiya Aisha Wazir. Ina matsayin mijinki saboda na ɗauki wasu kuɗi da basu takara sun karya ba, amma ki zo kina ta wani abatu kina ɗaga hankalinki kamar na kwashi ɗauki yanke talauci.
Duk abin da za ka yi da kuɗi, Wazir, riba ce a gare ni da kai kuma gabaki ɗaya. Tun da kake ɗaukan kuɗi na taɓa maka magana ko kuma wani abu, to ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana ɓarnatar wata matsiyaciya a waje ba. Don ni ba wawuya ba ce da zan nannaɗe hannu ina kallon ka kana ɓarnatar da kuɗin da ba kai ka tara ba. Ganin su kawai ka yi. To da kai zan tsayar ma. Ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana yin abin da ka ga dama da su ba. Dan ba haka ba wata rabuwa na da kai ya kama. Kuma wallahi hukuma ce za ta shiga tsakanina da kai. Wane ne?
Ni ne, Wazir. Na miki alƙawari kuma za mu ƙara samun matsala.
To mutumin da ya zo cikin dare neman sulhu gun matar shi kuma ka zo da shiga kamar za ka ofis?
One minute, my dear, ina zuwa.
Kin yarda cewa ni player ne yanzu? Barista Khadija, ina son ki. Amma ba zan taɓa son ki kamar yadda na so Aisha ba, dan baki da kuɗi. A halin da ake ciki yanzu, barinki a duniya ba ƙaramin barazana ba ne gare ni. Baƙunta ki lahira kuwa shine zaman lafiya na. Saboda ka shirya.
Ki cire damuwa da tunani a ranki, domin ba su ba ne abokan rayuwarki. Ki saka farin ciki da son gaskiya su ne abokan rayuwarki. Idan ba za ki damu ba, ina neman alfarma ki bani dama na zamo abokin rayuwarki na har abada. Ga ni na tsuguna digiri na guda biyu a ƙasa. Ina roƙar soyayyarki da amincewarki.